Masu kallon tashar Nazari TV, barkamu da yau, barkamu da kasancewa da ku a cikin shirin tarihinmu al'adunmu. Shirin da ke bamu damar sanin tarihin masarautunmu ko kuma abin da ya shafi al'adu da ma wasu kalmomi da suka shafi karin magana, habaici, zaurance, shagube, azancin zance da dai sauransu. A cikin shirin tarihinmu al'adunmu a yau, shirin ya yi dubi ne zuwa ga wata al'ada mai matuƙar mahimmancin gaske. Wace al'ada ce wannan? Ita ce al'adar tashe. Kuma mun san tashe shekara zuwa shekara ake yin shi a watan azumin Ramadan. A game da haka ne sa Nazari TV ta yi waiwaye zuwa ga dubi matsayin wannan al'ada a ƙasar Hausa. Kuma mun tattauna da malamai daban-daban don jin asalin ita kalmar ta tashe, ina ta samo asali, da ma ita al'adar ta tashe menene matsayinta a cikin al'adar Malam Bahaushe. Sai a biyo mu a cikin shirin a ji yadda hiranmu za ta kaya tare da malaman da muka hiranta da su akan wannan al'ada mai matuƙar mahimmancin gaske.
Kalmar tashe wato wata kalma ce wadda ta samo asali daga al'adar Malam Bahaushe. Kuma wannan al'ada ta Malam Bahaushe mai suna tashe an samo ta tun daga zaman Bahaushe a ƙasar Misira. Misira wadda ake kira Egypt. A wancan lokaci ana maganar dauloli, ba maganar ƙasashe ba ne. A wannan lokaci akwai sarakuna waɗanda Hausawa ne waɗanda suka mulki ƙasar Misira. Shi tashe an same shi ne a ƙarƙashin jagorancin wato sarauniya Magajiya wadda ake kiran sunanta da Misiram.
Shi tashe kamar dai sai a ce dai wani abu ne wanda yake wanzuwa a wani lokaci na cikin shekara, kamar lokacin da watan azumi zai kama. Tashen nan, yadda Malam Bahaushe ya bada shi, a ciki dai akwai tashi ko kuma a farga ko kuma a tuna.
A wannan lokacin ana yin wannan tashe ne ran 15 ga wata na shekara in ta gewayo. To amma a wannan lokacin ba tashe ba ne na mutane su tashi su yi sahur. A'a, biki ne na wata sallah. Sallan nan sallar gwabraye ne. Gwabro, akwai gwabro namiji, akwai gwabruwa mace. To sallar su ce in shekara ta kewayo shi ne ake matasa, samari da 'yan mata za su bi in 15 ga wata ya kama, za su shiga cikin gari suna yawo suna kiɗa. Duk inda gidan gwabro yake sun sani, duk inda gidan gwabruwa yake sun sani, sai su je su tada su a hito fage. A zo akwai fage inda sarauniya take a wurin, a nan za a zo a haɗu. To a wannan wurin nan ne za a yi zaɓen ko kuma za a haɗa aure na gwabro da gwabruwa, wadda a wannan daren washe gari za a je ƙofar fadar mai martaba ita cewa da sarauniya Magajiya, za a je a ɗaura auren waɗannan gwabraye.
Jan hankalin da ake yi ma mutane, kamar man shanu ne, in ya kwana sai an kawo shi an kara shi ga wuta, ya tashi ya tafasa, yaƙin nan a yi amfani da shi. Shi nake ganin kamar idan an ɗauka daga shekara zuwa shekara, daga shekara zuwa shekara, akwai abun da ake buƙata ga mutane.
Kuma raya al'ada ce, saboda an gado ta ne kuma ba a bar ta ba, kuma ana nan ana ci gaba da raya ta. Ka fahimta? Saboda ita al'ada rayuwa ce. Al'ada rai ke gare ta, yadda ka san tsirrai, yadda ka san ka shuka abu ya tsiro ya huto har ya kai ya yi 'ya'ya, ka mori wannan 'ya'yan. To ita ma al'ada haka take da rayuwa, rayuwa ce. Saboda ita al'ada ita ce mutum ɗan adam, ita ce kai, ita ce ni. Ta yaya? Ta hanyar al'ada ne za a gane ni wane ne, ni ɗan wace ƙabila ne. A yanzu ana amfani da ƙasa, gari, unguwa, Shine za a tabbatar cewa ai kai ɗan wuri kaza ne. To amma a da, da al'ada ne za a gane waye kai. Ita ce carte d'identité, abin nan, me ake cewa, nationalité ɗin mutum.
Saboda kar mu bi wata al'ada ta Yahudawa ta zaka ta ruɗe mu, sai mu sake da al'adunmu. Wannan al'adun na namu na da su maido mana shi.
Don saboda akwai alheri a ciki, akwai albarka a ciki. Kenan tashen nan yana cikin abubuwan da suke tunatar mu da wa'annan abubuwa, suke tunatar mu da cewa mu ya kamata kada mu kuskura al'adarmu, tarihinmu ya silɓe mana.
To lokacin da Musulunci ya zo, addinin Musulunci, sai aka ce, a to tunda al'ada ce mai kyau, me zai hana a ci gaba da yin ta a cikin addinin Musulunci? Ta wani fanni? Sai an rage abubuwa da dama. Misali shine sai aka ce to za dai a yi amfani da 15 ɗin nan ga wata a cikin watan azumi. Wannan tashen, tunda yanzu babu waccan sarauniya wadda take aurar da gwabraye, yanzu bari a yi amfani da wannan a riƙa tada bayin Allah daga bacci.
Ku tashi ku sahur, ku tashi lokaci ya yi, ku tashi sauran minti kaza a yi kiran asalati. Kuma shi tashe ba a yin shi sai cikin watan Ramadana, ko in ce cikin watan azumi. To da watan azumin nan ya hito, to akwai mutane waɗanda za su tashi cikin gari, ko samari ko wasu kuma kamar lattijawa, suna tashi suna tada mutane, ku tashi, ku tashi ku sahur. To ana ci gaba da haka nan sai an kwan 10 na watan Ramadana.
Shi kan shi idan aka ɗauke shi, sai ya kasance zaman tashe, ya tashi, ya tashi, ya bada. Azumi yana farawa a lokacin da alfijir ya keto. Kahin alfijir ya keto, mutane suna barci su tashi su yi sahur domin shirya ma azumi. Ai dukkan abin da ake yi ma azumin dai ne, azumin dai ne. To amma kuma akwai abin da yake raka azumi. Wannan tashen yana cikin abubuwan da ke raka azumi, cikin al'ada, cikin tarihi.
Tashe yana da wasanni na barkwanci kala-kala da dama, wanda gaskiya in ka san wayansu, wayansu baka san su ba. Na farko akwai wani tashe wanda muke yi wanda ake ce ma tashi mai kwaɗai. To shi kamar haka lokacin da muna yara, akan iya tattaro abokanai sa'anninmu sai a shirya, kamar in wata ya raba haka ko kuma 13 dai ga wata haka dai, sai mu halhaɗu mu tai mu samu ɗan kwanoni ko kuma wasu robobi haka, sai mu samu leda ko kuma fata, sai mu ɗora mai, ma'ana mu ɗan yi 'yar ganga wadda ka san abu ne wanda sai dai ana ɗan kiɗi haka. To in an zo sai a samu mutum guda a ware shi, in an shiga cikin gida sai ya zamna, sai a ce mai tashi mai kwaɗai, sai ya ce a ni ban tashi sai mata sun bani tsaba.
Ni ban tashi sai an bani. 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 Ni ban tashi sai an bani.
Wasannin nan mu kamar mun yi su, yanzu ɗiyanmu suke yi, wasu ɗiyan ɗiyanmu ma suke yi, ko ba haka ba? Shi dai tun can farko abin da aka fi ba ƙarfi bisa kan tashe, gwabro wanda bai da mata, shine daga inda watan azumi ya tsaya, to shi hankalin shi ya tashi, hankalin shi tashe yake. Ka gane ko? Za a zo a same shi a gidan shi ma ake tarda shi, a yi ta mishi waƙe na a tilasta mishi, a ba shi haushi, a ɓata mishi rai, don saboda dole je ya aure. Ai kaji muna da wani mawaƙi a nan Nijar wanda ake ce mai Idi na Dadau. Shi da ma tun can da ya farko ya faro waƙe-waƙen shi, kiɗe-kiɗen shi bisa kan tashe ya fara har ya ɗore. Kuma shi da ma da ya tashi waƙe-waƙen nashi bisa kan gwabro ne, har zagin shi yake. Ka gani ko?
To, wannan kamar shi ne muke ganin cikin salo na farko. Salo na biyu, za ka ga matasa, samari da 'yan mata suna bin gida-gida.
Kamar in watan ne ya kwan 10, kamar ana biya gida-gida a yi ma mutane kamar murna an yi wannan goma mai wuyar ta ƙare, saura tsaka ta marmari. Yauwa, to ai biya ana waƙe, wasu suna waƙe, wasu kuma suna sa kamar suna wani dodon kara hakan ga, kamar suna mutum-mutumi hakan ga, kamar su mai da kansu tsohi su sa geme. Ga shi nan dai iri-iri da aka yi.
Tashe ana yin shi ne don nishaɗantarwa da kuma raya zumunci, da kuma abu ne wanda yakan iya sa farin ciki ga kowa, ba yara ba har manya. Tunda abu ne wanda in ka zo ka iske hatta wanda bai da lahiya ma, in aka yi mai wani wasan na barkwanci, zai fito cikin annashuwa da farin ciki, yana jin daɗi, sai ya ga yana dariya, shi ma tellement que yana jin daɗi.
Wasanni da ake a cikin tashe, na farko akwai wasa barkwanci, kamar in ce wasan ban dariya. Na farko akwai wani abu da ake yi da karto, a sa shi da wata ƙayyagiya, ana jan shi, ana cewa ɗan bajini bajini, to an ce ka iya rawa, to taka mu gani. Kuma akwai sai ka iske mutum ya samu kai ne wani tambari tambari da hwari da baƙi, da ya mai da kanshi kamar dai damisa, kamar dai zaki. Kuma na wani wuri kana iske mutum ya sa kaya, ya yi babban ciki, ya zan kamar dattijo, kuma ya sa gemi, gashi ya zan kamar ɗan tsoho. Wani wuri sai ga sun kuma sa har takalma ana sa ga kunne, mutum kaga kamar gashi nan kamar zomo dai. Duka dai irin waɗannan wasanni duka dai akwai su.
Sannan abu ne wanda in an yi shi akan ba da kyautuka da dama kala-kala. Wane irin kyautuka ne ake badawa a lokacin? Yanayin abin da ke ga mutum, kuma abin da mutum ya fi ƙarfi. Kamar irin su kuɗi, ana ba da kuɗi, ana ba da irin su hatsi, ana ba da dawa, ana ba da har masara in ita ke gare ka. Akwai masu ba da kuma dabino, akwai masu ba da sukari. A lokacin da muka shigo, an ka ba mu wannan kuma sai mu hita mu tai wani gida.
Mais amma kuma fa ba roƙo ba ne suke, ba roƙo ba ne. Su kuma wani kuma wanda zai ɗauka ya ba da, bai jin ciwon ya ɗauka ya ba da. Alhurman mi wannan wata mai babban muhimmanci, wata na Ramadan.
Lokacin da muna yara, muna samari, muna tashe, muna zuwa gida-gida muka tashe, muna waƙoƙi ga su nan daban-daban na harkar tashe. Ana ba mu wani wuri, a ba mu hatsi, shinkafa, abin da duk ya kamata shi za a ba mu. To wannan in muka tara shi kuma, in muka tara shi a wannan lokacin, kamar ran maraicen sallah, za a tai ai ƙungiya, sai ai abinci, kowa da kowa ya zaka ya ci ranar sallar nan. To ka ji mu wadda muke yi a wajenmu dai a tabi'ar tashe haka take.
Kowane gari da irin al'adar shi da irin yanayin shigarsu na wasan barkwanci kuwa. Wata wasa shi ma wadda muke yi, wadda ake ce ma mai kwaramniya. Shi ma kamar haɗuwa ne za mu yi yara, sai a fidda mutum guda, ana iya a ɗaura mai kaba a bayan shi ko kuma a ɗaura mai igiya, ça dépend dai da abin da aka ɗaura mai. Sai ana jan shi, ana cewa mai kwaramniya, yana eh, wa ya sa ka ne baba. To shi mai kwaramniya kamar abu ne wanda shi ma gaskiya yana ba da dariya ƙwarai ma. Tunda mutum ne za a ga gashi an ɗauro shi, an zo ana jan shi, yana fisge-fisge. Sai ya fisga ya tai ya taɓo na wannan, ya tai ya ɗauko na wannan, ya ɗauko na wannan, ya ɗauko na wannan, ana wa ya sa ka ne, yana baba. Mai kwaramniya, eh, wa ya sa ka ne baba. Shi ma abu ne wanda gaskiya yana da ban sha'awa. Sannan kuma muka koma ɓangaren mata, tunda ɓangaren maza daban, haka ɓangaren mata shi ma daban. Yanzu muka koma ɓangaren mata, su ma mata suna ɗaukar tasu kamar tawaga.
Nasu na mata, sai su zo su ma suna shiga cikin gida suna waƙa. Su ma waƙa su kamar ita ce, sai a zo ana: "Ga mu muna dare, dare na farin wata, dare tashe ne muke, dare ba sata ba ce, dare kowa ya yi shi dare." Kamar wannan shine shi kuma shiga ta mata. Mata ne suke wannan shiga, suna yin wannan waƙa. Mai amma wani wasannin barkwanci da kake gani da wani abun ba da dariya, wannan gaskiya maza ne suka yin shi.
Murna ce ta wanga wata ya kama na azumi. Wata ne kuma ana jan hankalin mutane da cewa su ɗauka su ba da. A'a, ba wannan abincin da ake ba 'yan tashe, ko kuma dala 5 da za a ba ɗan tashe, ko kuma wata tsaba za a yi ba a watsa ma 'yan tashe, ba ita ba. A'a, ai akwai manyan 'yan tashen suna nan a cikin al'umma wa'anda ba su da, sai su ɗauki azumin, ba su da abin buɗe baki. Suna son su yi azumin, sun kasa yin azumin don saboda ba su da abin buɗe baki. To idan wannan wata ya kama, ana tuna ma mutane da su buɗe zuciya, su wanke zuciyarsu, su san da cewa wata ne wanda ya kamata a cikin shi a yi ƙarin hali a ba da.
A cikin wannan tashen sai aka kawo wata al'ada ta nishaɗantarwa, wadda za ka ga an yi wata irin shiga kamar ba irin ta ɗan adam ba. Za ka ga an yi wata irin kama kamar irin shigan malamai, ko kuma irin dai shiga dai ga nan ta musamman ake tsarawa, yadda in ka gani ko abun ya baka sha'awa, ko abun ya baka dariya, ko kuma ma abun ya baka tsoro. To irin wannan shiga ce suke yi, sai a zo ana tada, ana raya dare tukuna.
Sannan kuma in aka yi tashen nan yana ƙara haɗa hankulan yara da kuma har su kansu manyan. Tunda abu ne wanda yau kamar warinka sa'anka ne, ko da a ce kuna wani faɗa ko kuna wani waye da sauransu, idan kuka tai kuka haɗu wannan wuri, duka wannan abun mantawa ake da shi, sai a haɗu ga baki ɗaya a haɗa kai. Shi wannan abinci ko sukari ko kuɗi ko dabino, in an same su, haɗuwa ake yi ga baki ɗaya. Wani lokaci ana bari har sai bayan azumi, akwai wani wata wanda ake ce ma cika ciki. To wannan abincin da aka samu ana iya barin shi har sai watan cika ciki, sai a samu rana ta daban a ware ta, a tattara wannan abinci, sai a sa rana. Abincin da aka samu, hatsi ne ko masara ce ko gero ne ko dawa ce, akan haɗe su a yi tuwo. Sannan wayannan kuɗin da aka samu su kuma ana yin kayan miya, a siyo abin da babu a yi miya da shi. In kuma sun yi kaɗan, sai a tai group, wannan ƙungiya ta wayanda suka tai tashe, sai a ce wane kawo dala 2, dala 5, 10 haka, sai a samu sai a ƙara. To wannan tuwo in an yi shi, sai a ce kowa ya kawo kwanon shi, tunda baka zamnawa can ka ci, tunda kana da mahaifiya, ga mahaifi, kuma ga ƙannenka ma dai. Sai kai kwanon ka a sanyo ma wannan tuwo, sai ka kawo gida ka ci.
Da duka ga zumunci, ga son juna, duka al'adunmu ɗaya, da manya da kowa suna maraba da wannan tashen. Amma a yanzu fi sabilillahi babu shi.
Zamani ne ke so ya ɓadda tashe, wanda kamar yanzu misali kaga makaɗa na gargajiya, duk ya zamanto kiɗi yanzu kamar wasu ya zama abun kunya gare su, wasu abun kunya ne a ce suna kiɗi duk da sun gada. To amma guda guda ne suka riƙe wannan al'ada tasu. So saboda haka in ba muhimmanci aka ba al'ada ba, za ka wayi gari sai ka rasa ita wannan al'ada. Daga lokacin da al'ada ta ɓace, to shi kenan ba ka da tarihi. Daga lokacin da aka binciki tarihinka babu, to duk inda aka so a ɗora ka, za a ɗora ka. In an ce kai Bayahude ne kai, a haka za ta zauna. In an ce kai Majusi ne, a haka za ta zauna. In an ce kai arne ne, a haka za ta zauna. Saboda ba ka da abin da ke nuna cewa kai ga ka nan, kai ne wane.
To madalla, na tabbata cewa wannan tattaunawa da muka yi akan wannan al'ada mai matuƙar mahimmancin gaske, masu kallon mu, ta ƙayatar da ku.
Kuma idan shirye-shiryen gidan talabijin Nazari suna ƙayatar da ku, to ku ci gaba da bibiyar mu a bisa shafukanmu na YouTube da kuma Facebook. Don haka sai a shiri na gaba inda za mu zo muku akan wani abin da ya shafi al'ada ko kuma tarihi. Idan kuna buƙatar tallace-tallace, to za ku iya tuntuɓar mu a bisa waɗannan lambobi namu kamar haka don tallata muku hajojinku a bisa talabijin Nazari. Talabijin Nazari, hasken al'umma.